Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har yanzu dai muna cikin littafin So Bayan Rai wanda Shafi'u Dauda Giwa ya wallafa. A baya in za ku tuna, mun tsaya ne a inda muka ji cewa Amir ya zo inda Sadiya take, har ya tura mata da wasiƙa, sannan kuma ta fito domin ganawarta da masoyinta. Mun ji cewa Amir da Sadiya sun kusa cimma juna kenan, suna murmushin lale marhabin, sai Malam Buba ya sa kafar shi a fusace ya wuri Sadiya ta faɗi gefe guda, ya taso ma Amir a fusace yana gurnani kamar zaki. Ganin haka sai Amir ya tsaya a tsorace har zuwa lokacin da tsohon ya sa hannu ya maske shi, ya sake hambarin shi da kafa. Mun ji cewa nan da nan mutane suka fara fifitowa daga cikin gida da suka ji ana hayaniya. Malam Buba ya riƙe Amir da hannu biyu yana ihu yana kiran matasa su fito su tsaya shi aikin tasa wannan yara marasa kunya da albarka. Sannan kuma mun ji cewa wani yakan yana cewa, "Me yake faruwa ne baba? Ya kai ne?" To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wani ɗanshi ya tambaya a kiɗime da ya faɗo wajen Malam Kalla da wasu tsofaffi suka firfito daga cikin masallaci riƙe da carbina. Mutane suka tsaya cikin faduwar abin da yake faruwa. Ga Sadiya a gefe tana kuka, ga kuma wani saurayi a hannun Malam Buba ya riƙe shiram yana yi mashi ihu da tsage-tsage. Me ke faruwa ne Malam Buba, ya aka yi ne? Da ya ga mutane sun taru sai ya ce da su, "Wannan ɗan banzan yaron ne ya zo ya kira Sadiya don ranar ta aka in fito, sai na ga yana ƙoƙarin kama ta, zai yi mata shegantakar da suka saba yi a can birni. Ina su a bashe, me kuke jira ba ku lallasa shi ba kuka tsaya kuna kallo na?" Nan da nan samarin suka fito daga cikin gidajensu suna siɗa hannuwa, wasu suna cin abinci ko wanke hannu ba su yi ba, suka fito jin ana ihu a waje. Wani abaki ya yi kukan kura ya tafi kwalar rigar Amir ya amshe shi daga hannun Malam Buba. Ya dunkule hannu ya fasa mashi hanci, Amir ya faɗi ƙasa warwas. Wasu samari suka firfito da zuwansu, su ma suka shiga dukan Amir, nan da nan suka ga yayyaga mashi kaya fata-fata. Tsofaffin da ke wajen suka fara ba da haƙuri, "Ku dakata, ku ƙyale shi hakan nan, kai a bashi, ku rabu da shi, kada a zuwa yi kisan kai muna kallo." Malam Buba da ke baya ya ce da su, su kashe shi mana don uban shi ko ɗan gidan uban wane ne. A ya san an sa mata rana da sarkin noma. A lokacin ne Sadiya ta ɗago kai tana kuka ta ce wa iyayenta, "Amir ne, shi ne wanda aka ɗaura auren mu kwanaki, shi ne fida yanzu domin ya nemi afuwar laifin da ya yi." Tun kafin ta riƙe baki mutane suka fara tambayar ta, "Ke wannan Amir ɗin kina nufin wannan shine takadarin yaron da muka bashi ke yi mana wulaƙanci ya zage mu ta uwa ta uba?" Sadiya ta ci gaba da kuka, "Ku yi haƙuri, Amir ya yi haka ne cikin rashin sani, ya yi kuskure a wancan lokacin, amma yanzu ya." Tana cikin ba su haƙuri mahaifin da ya rugo a guje kai mata duka a baya sai da ta faɗi ƙasa. Ya daka mata tsawa a fusace, "Yanzu dan ƙaniyar ki Sadiya, dama wannan Amir ne a jikin jikan mai unguwa Muta Wakilu ya sake dawowa nan kika fito wajen shi, yaron da bai san mutunci ba, bai san ya ga manya da girma ba. Tashi ki shiga gida sheɗaniya mara kunya." Ya ƙara kai mata duka ta shige gida a guje tana kukan bakin cikin halin da Amir yake ciki a hannun 'yan uwanta mutanen garin su. Malam Buba da ke tsaye cikin jimamin jin cewar ashe ma Amir ne yanzu ya zo wajen 'yarsu bayan a da ya wulaƙanta su a kanta. Sai ya fara zagin matasan da ke riƙe da Amir, "Kuna ji ana cewa Amir ne yaron da ya zazzage mu, amma kuka tsaya kuna kallon shi? Ku tambaye shi abin da ya sake dawowa yi a nan wajen 'yarmu. Ba ya ce da mu ƙauya ba ne, baya son 'yarmu, me kuma ya sake dawo da shi yanzu?" Wani gato ya shage Amir kamar zai karya mashi wuya ya fara daka mashi tsawa. "Uban ne ya sake dawo da kai wajen ta iye? Faɗi min ko in kashe ka."
Tsofaffin garin da ke bada haƙuri da farko da suka ji an ce Amir ne yaron nan da ya yi masu wulaƙanci, ya aiko masu da zagi, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "To ai mu ba mu sani ba, daman shi ne yaron nan da aka bashi auren Sadiya ya ce baya son ta. In haka ne yaro ya yi wauta, me kuma ya sake dawo da shi yanzu bayan an yi mata miji? Gaskiya ne a buki yaro, yaro ya yi lalata da yawa." Samarin ƙauyen Turunkawa suka yi wa Amir jina-jina, suka jefa shi cikin wata kwata suna dukan shi. Da suka ga sun galabaitar da shi, sai suka rabu da shi yana kwance a ƙasa. Kayan shi sun yi yaga-yaga ga baki ɗaya. Mutanen garin suka taru a wajen ana ta haya-haya, waɗanda suka zo daga baya suna tambayar abin da ya faru, ana ba su labari. Dama tun tuna akwai waɗanda suke jin haushin Amir a garin, sa'ar da aka bashi Sadiya aka hana su. Wani baƙin saurayi mai jin ƙarfi mai suna Garba Sidi da ya zo daga baya ya samu labarin abin da yake faruwa, sai ya ce da sauran samarin da ke wajen, "To kun dai kashe shi ko kafin mu zo?" Abashi ya ce da shi, "Ga ɗan banzan nan yana numfashi har yanzu." Garba Sidi ya ce da su a fusace, "Yaron da ya zagi iyayenmu har yanzu kuma ya tako ya zo garinmu, ba ku kashe shi ba tun ɗazu? Me kuke jira da shi?" Ganin idan aka bar Amir da samarin ƙauyen nan za su kashe shi, sai mutane suka shiga tsakani masu ɗan hankali da nutsuwa. Mutum uku suka kama Amir suka miƙar da shi tsaye, suka lallaɓe shi suka tafi da shi yana ɗingisawa. Waɗansu kuma suna tarbe samari majiya ƙarfin da ke ƙoƙarin bin shi su amshe shi a hannun mutanen su ƙara tirmisa shi. Da mutanen nan suka yi nisa da Amir, sai ɗaya ya ce da shi, "Ka ga abin da ya faru da kai, to abin da za mu faɗi maka shine kada ka sake dawowa garin nan. Yanzu da a ce da garar kwana, idan muka barka da yaran nan sai su kashe ka a banza." Suka raka Amir nesa kaɗan da garin, suka nuna mashi hanya, suka ce ya ƙoƙarta ya yi tafiyar shi kada wani ya biyo shi ya sake raunata shi. Suka ce ya kiyayi Sadiya, ya cire ta a ran shi. Suka ce an riga an yi mata miji, kada ya sake zuwa inda take. Amir yana jin su suna ta magana, bai ce da su komai ba, ko ina a jikin shi raɗaɗi yake yi. Hancin shi bai daina zubar da jini ba, har mutanen suka bar shi suka dawo. Yana tsaye ya dafa wata ƙaramar bishiya da ke bakin hanya, baya iya ganin komai sai bishiyoyi da kuma gonaki a cikin daren tare da kukan tsuntsaye. Amir ya shiga cikin dajin, bai san inda ya nufa ba. Da ya yi nisa sai ya faɗi a kusa da wani tsauni, sai a lokacin ne ya fara kuka da ya tuno lokacin da kuma halin da masoyiyar shi take ciki a can gida. Bai damu da azabar da ke damun shi ba, Sadiya yake tausayawa. Ya sa zulumin watakila suna can suna dukanta. A lokacin da Amir ya kasance a kwance magashi yana cikin daji shi kaɗai a cikin dare yana kuka tare da tsuntsaye, ita kuma Sadiya tana can ita ma a ɗaki ta kife kanta a kan gwiwoyinta tana kuka kamar ranta zai fita. Tana jin tausayin Amir, tana zulumin irin raunin da mutanen garinsu suka ji mashi a lokacin da suke dukan shi. Masoya biyu da ke a wurare daban-daban ba su tare da juna suka raba dare suna ta kuka suna takaicin yadda haɗarin soyayya ya faɗa wa rayuwarsu. Suna begen junansu da kuma jin tausayin halin da kowannensu yake ciki. Amir ya kuɓe a cikin duhun ciyawa ya ɓoye, ya san cewar ba zai iya tafiya ya yi nisa don ruhin shi Sadiya ba. Komai tsanani ya gwammace ya kasance a kusa da inda take. Ko da kuwa ba za a bar shi ya ganta da idanun shi ba, Sadiya ta zamo kamar rayuwar shi, ta zamo numfashin shi, ita ce zuciyar shi, ta yaya kuwa zai amince ya tafi ya barta? Mutane waɗanda ba su san raɗaɗi da azabar soyayya ba suna ta ganin laifin shi, suna iya cewa da shi ya tafi kada ya sake dawowa inda take. Bai zai iya yin hakan ba, ba zai iya yin ban kwana da Sadiya ya tafi ya bar ta ba. Ya san cewa tabbas idan ya tsaya mutanen wannan ƙauyen za su iya kashe shi.
To amma idan ya tafi ya bar Sadiya a can ɗin ma ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Saboda haka zai ci gaba da zama kusa da inda take har abada, ba zai yarda mutane sun raba shi da ita ba ko da sun nisanta shi da ita. Sun yi nesa ne kawai wajen nisantar junansu, amma ba za su taɓa yin nasara wajen raba zuciyoyinsu da ke manne da juna ba. Sadiya rayuwar shi ce, ta yaya kuwa zai iya guduwa ya tafi ya yi bankwana da rayuwar shi? So, a daren da al'amarin ya faru wani ya garzaya ƙauyen Makera a kan keke sai dawo sarkin noma halin da ake ciki. Nan da nan Alhaji Mahmud da ya rikice sa aka fito da babur aka goya shi cikin sauri suka duro Turkawa gidan su Sadiya. Sa'ar da ya zo komai ya kuranye, mutane sun watse daga wajen da al'amarin ya faru, sai dai matasa da suka zo suka zagaye shi suna ba shi labarin ƙoƙarin da suka yi wajen casa Amir domin ya sallame su. Sarkin noma ya ce da su, ai ni ba ku yi mun komai ba tun da ba nan na zo ban zo na ga gawar shi ba, me yana ku kashe shi in ga abin da za a yi? Matar ta wani shaidani zai zo ya ce yana neman ta kuna kallo har ya bar garin nan da kafafuwan shi ba a kwashe shi a sume ko a mace ba. Menene amfanin ku a garin kuna matasa? A bashe ya ce da shi, mutane ne suka shiga tsakani ranka ya daɗe, amma ba don su ba ai da tuni mun gama da shi. Garba Sidi da ke a gagab gaba gaba ya ce da shi, ni ma na yi takaici da na zo na same shi tare da shi har yana iya kallon mutane, ban so da wuri ba ne ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, amma da a ce ina wajen ya zo kafin ma wani ya san me yake faruwa ai da tuni na aikata mashi wannan bahaguwar. Ya daga hannun shi ya kai wa iska duka. Sarkin noma ya ce, to an gaishe ku duk da haka, amma ban ji daɗi ba gaskiya. Ya sa hannu aljihu ya ciro sababbin yan dari dari guda 10 ya miƙa wa bashi ce su raba tsakanin matasan. Nan da nan suka fara sa'in sa akan kuɗin. Sarkin noma ya shiga gidan su Sadiya domin ya gana da iyayenta akan wannan sabuwar matsalar da ta fara kunno kai tun yanzu kafin a yi auren, tun ba a je ko ina ba. Da Malam Buba ya fara zaunawa tsohon ya bashi haƙuri yana lallashi ya ce da shi, wannan ba wata matsala ba ce Alhaji, ƙuruciya ce kawai ta yaran nan, ka kwantar da hankalinka, shi dai wannan aure tun da aka riga aka amshi maganar nan to ai ba gudu ba ja da baya. Sadiya matar ka ce, kada ka damu. Malam Buba ya ci gaba da ba sarkin noma haƙuri. Domin kuwa in har wannan magana ta lalace bai san inda zai sa kan shi ba, akwai kuɗaɗe da yawa da suka biyo ta hannun shi na maganar auren, duk ya bi ta kansu ya murƙushe shi kaɗai da yake shi ne wuƙa shi ne nama na auren Sadiya. A ƙarshe sai sarkin noma ya ce da Malam Buba, ni a gani na hanya ɗaya kawai za mu bi mu shawo kan wannan matsalar kowa ya huta. Ina haka ne mai zai hana ba za a dawo da ɗaurin auren zuwa jibi ba? Kun ga in Allah ya kai mu gobe sai in je in sayo duk abin da ake jira in kawo nan da kwana 2 a ɗaura aure. Idan tana gidana wani sheƙin yaron zai biyo ta can ya ce zai yi mata lalata. Malam Buba ya ce shi kenan ma kawai haka ɗin ya kamata a yi, wannan shawara ce mai kyau in dai ba za a takura maka ba. Sarkin noma ya ce ba wai takura, ka shiga ka tattauna da mutanen gidan kwaɗi ku yanke duk abin da ake buƙata, sai mu je da mota birni gobe mu kara shi sayo akwatunan da suka rage ma'aiko da kaya gobe a ɗaura aure jibi. Malam Buba ya sauri ya shiga cikin gidan ya samu Malam Kalla mahaifin Sadiya suka kefe suka fara maganar dawo da ɗaurin auren Sadiya a kwana 2 masu zuwa. Nan da nan suka daddale maganar bayan sun kira mahaifiyarta sun sanar da ita halin da ake ciki. A ƙarshe sai Malam Buba ya koma ya shaida wa sarkin noma sun shirya zuwa kwana 2 su zuwa ɗaura aure. Nan da nan magana ta watsa ko ina an dawo da ɗaurin auren Sadiya da sarkin noma a kwana 2. Sadiya ta ji duk maganar da ake yi su, amma ita Amir take tausayawa, ba ta san yanzu a wani hali Amir yake ciki ba.
Abin da Sadiya ta kasa tabbatarwa shine anya kuwa ita da Amir za su iya rayuwa a wannan duniyar idan ba su tare da juna? Har ranar ɗaurin auren Sadiya ta zo bayan an yi kwana biyun, Amir yana cikin dajin da ke bayan garin su, bai je ko ina ba, yana ɓoye akan wata ƙaramar bishiya mai duhun ganye. Daga ciki yana iya hango mutanen da ke nesa waɗanda suke wucewa ta hanyoyi da suka ratso cikin ƙauyen daga kowane ɓangare. Rashin lafiya mai zafi da zazzaɓi sun kama Amir bayan ciwon soyayyar da ke damun shi. Yana kwance a saman bishiyar a cikin ganyaye yana kirmar sanyi, leɓen shi na sama yana haɗuwa da na ƙasa. Ga alama baya iya saukowa tun kwana 2 yana wajen, baya iya motsa komai a jikin shi, sai dai yana iya buɗe idanun shi ya kalli mutane waɗanda ke wucewa kuma yana jin maganganun su sama-sama. Wanda ya sani ballantana ya zo ya ceci rayuwar shi ya ɗauke shi, to amma ko da a ce an zo an ba shi magani da wahala ya warke, don kuwa zuciyar shi ta kumbura. Kuma jini ya fara biyowa ta hancin Amir yana zubowa a jikin shi, shi kanshi a halin yanzu ya fara cire rai da ci gaba da rayuwa. Shi ya sa ya ci gaba da zama a saman bishiyar domin baya so ya mutu a nesa da inda Sadiya take, ya fi so ko zai rasu a ce yana kusa da inda take, babu mamaki ya sake ganin ta sau ɗaya ko daga nesa ne kafin ya mutu ko kuma ya jiyo muryarta. Yana nan a saman bishiyar sai ya ji mutane sun zo wucewa cikin ƙauyen ana ta hayaniyar wani sha'ani da ake yi. Amir ya ɗago kan shi da ƙyar ya buɗe idanun shi ya hango mutane cikin ƙauyen sun yi dandazo ana ɗaurin aure a ƙofar gidan su Sadiya. Ya san cewa Sadiyar ce ake ɗaurawa aure da mutumin da aka ba shi labari. Amir ya koma ya kwanta ya dafa ƙirjin shi da idanun shi, a yanzu zuciyar shi ta fi komai damun shi da raɗaɗi a jikin shi. Ya daɗe aka kafin ya sake buɗewa, a lokacin har mutane sun fara dawowa suna da rarraku, waɗansu a ƙasa waɗansu kuma a kan kekuna da babura, har an ɗaura auren Sadiya da Alhaji Mamuda Sarkin Noma. Bayan mutane sun watse sun bar ƙauyen, can da yamma ta yi sai ya hango motoci uku sun shigo ƙauyen za su ɗauki amarya tare da mata 'yan biki. Yana iya jiyo hayaniyarsu daga nesa suna shewa da farin ciki. Babu wanda ya san halin da yake ciki, babu wanda ya san yana saman bishiya a bayan garin yana kallon duk abin da yake faruwa. Amir ya sa ya ji tsoro ya kama shi, ciwon shi ya sake yunƙurowa fiye da kowane lokaci. A yayin da ya hango wasu mata sun fito da Sadiya tana tsakiyar su tana tafiya tana kuka tana share hawaye, za su shiga da ita cikin mota su kai ta ɗakin mijinta wanda ba ta so. Amir yana kallon suka shiga da ita cikin motar farko, mata sai guda suke yi da hayaniya. Amir ya ɗaga mata hannu duk da ita ba za ta iya ganin shi ba, ba ta san yana nan a kusa da ita ba. Ya ɗaga mata hannu yana yi mata bankwana da kuma fatan zama lafiya a ɗakin mijinta. Shi kenan Sadiya, sai wata rana, na gode da soyayyar da kika nuna min duk da ba mu daɗe tare ba. Shi kenan Sadiya, saduwar alheri, Allah ya zaunar da ke lafiya ke da mijinki, da fatan za ki yafe min, ni ma na yafe miki. Amir yana kallo aka tuƙa motar aka tafi da Sadiya, sauran motocin biyar rakiya da suka ɗauki mata suka bi bayan wacce take ciki. Ya ci gaba da ɗaga hannu da ƙyar, jini yana zubowa a hannun shi, kayan jikin shi duk sun yayyage, yana saman bishiya a ɓoye yana kuka. Shi kenan Sadiya, Allah ya kiyaye hanya, sai wata rana. Bayan sun tafi kowa ya ɓace, sai Amir ya ji kamar an ɗauki zuciyar shi ce an tafi da ita, ya ji baya ma son zama a saman bishiyar domin kuwa yanzu ya tabbatar Sadiya ta yi mashi nisa. Ya yi alkawarin ko da a ce mutuwa zai yi sai ya kusanci inda take. Amir ya kamo reshen bishiyar ya sauko da ƙyar ya faɗi ƙasa. Ya ƙara rarrafawa yana kama itatuwa da ganyaye aka har yayi nisa. Ya yi alkawarin sai ya je ƙauyen da Sadiya ta yi aure, shi ma zai raka ta kamar yadda mutane suka raka ta. Ya san cewar idan har ya mutu a can ta samu labari za ta ƙara tabbatarwa da irin son da yake yi mata. Wannan ce kaɗai soyayya ta ƙarshe da zai iya nuna mata a halin yanzu.
Ba zai mutu ba sai ya je garin da take, sai ya kusa da ita. Wannan shine sakamakon da zai yi mata a bisa laifin da ya taɓa yi mata a baya. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurari shirinmu na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.